ظهيرا.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na masoya Ahlul Baiti, inda muke ba da labarin Ahlul Baiti da asalinsu da ɗaukakarsu da falalarsu a musulunci da haƙoƙansu a kanmu, da kuma muke tattauna rayuwar wasu daga cikinsu domin mu ga irin abin da rayuwar ta ƙunsa. Wannan shine shiri na biyar. A shiri na farko mun yi magana tsakanin bambanci tsakanin ahalu da alu, da Ahlul Baiti da alu Muhammad, alaƙar da tsakanin su ta lafazi da kuma yadda Ƙur'ani ya yi amfani da kowanne daga cikinsu. Kuma mun tattauna su wane ne Ahlul Baiti, muka ce Banu Hashim, ana ƙarawa da Banul Muttalib, a wasu malamai na ƙara da Banul Muttalib, kuma mun faɗi alaƙar Banu Hashim da Banul Muttalib. A shiri na biyu muka yi magana sukutum akan Banu Hashim, cewa ga su wane ne Banu Hashim, ya aka yi aka samo su da sauransu. Muka yi magana akan 'ya'yan shi Hashim, ɗan ɗan shi ɗaya Abdul Muttalib, muka yi magana akan 'ya'yan Abdul Muttalib da waɗanda suka riski musulunci da yadda aka yi. A shiri na uku muka yi magana game da matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don dama mun ce Ahlul Baiti su ne Banu Hashim da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko Banu Hashim da Banul Muttalib da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yadda sadaka take haramta a kansu. Don haka shiri na uku sai muka yi magana game da matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shiri na huɗu sai muka yi magana game da falala Ahlul Baiti, abin da ya zo cikin Qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka kawo athar ma na Sayyidina Abubakar da yake ganin falalarsu da girman su da yadda ya kamata musulmi ya girmama su. Wannan shine shiri na biyar, kuma wannan shirin zai fara magana akan ɗaiɗaikun su. A wannan shirin za mu tattauna ɗaya daga cikin su, baffan da yawa daga cikin su, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Hamza bin Abdul Muttalib. Hamza shine na farko da za mu fara tattaunawa da shi. Dama mun ce Banu Hashim su ne jukokin Hashim, to kowannensu muka ɗauko za mu ga alaƙar shi da Hashim. Shi wannan Hamza sunan shi Hamza bin Abdul Muttalib bin Hashim. Don haka shi jika ne na Hashim, jika na farko. Hashim ɗin nan wanda ake kiran Banu, aka kiran Ahlul Baiti, ake kiran su Banu Hashim. Hashim ɗin nan mun ce ɗa ɗaya kaɗai ya haifa, shine Abdul Muttalib. Abdul Muttalib kuma ya haifi 'ya'ya guda huɗu, ‘ya'ya guda 10 ya haifi Abdul Muttalib, amma huɗu kaɗai cikin suka riski musulunci. Su ne Sayyidina Hamza da Sayyidina Al-Abbas da Abu Lahabi da Abu Talib. Biyu suka karɓi musulunci, Sayyidina Hamza wanda shi za mu tattauna a kai yau, sannan na biyun su shine Al-Abbas, Sayyidina Al-Abbas, wanda shiri na gaba kuma shi za mu yi magana. Don haka shi Sayyidina Hamza jika ne na Hashim. Sannan in mun ce Ahlul Baiti suna kaiwa ga Banu Muttalib, jika ne na Abdu Manaf. Don haka yadda yake Hamza Ibnu Abdul Muttalib Ibnu Hashim Ibnu Abdu Manaf, a duk maganganun malamai a Ahlul Baiti ba su taɓa wuce Abdul Manaf ba. Abdul Manaf shi da 'ya'ya huɗu, cikinsu akwai Hashim, sannan cikinsu akwai Hashim, akwai Muttalib, sannan akwai Naufal, akwai Abdushams. Muka ce da aka samu Annabi takunkumi na tattalin arziki farkon da'awa, sai Banu Muttalib suka haɗe kai da Banu Hashim, ya kasance sun za abu ɗaya. Da aka zo yaƙin Khaibar, Annabi sassa yana ba da ganima, yana ba da fai'i, ya ba da khumusul khumus, sai ya ba Banu Hashim, ya ba Banu Al-Muttalib. Don haka in mun ce Ahlul Baiti suna kaiwa ga Abdu Manaf, don haka 'ya'yan shi ne guda biyu, Hashim da Al-Muttalib. Dukkanin su Hamza, Sayyidina Hamza yana da alaka da shi ma Abdu Manaf, domin Sayyidina Hamza dan Abdul Muttalib ne, shi kuma Abdul Muttalib dan Hashim ne, shi kuma Hashim dan Abdu Manaf ne, da wanda yake a gare shi Ahlul Baiti suke tsayawa. Sayyidina Hamza an haife kafin musulunci da shekara 2, an haife kafin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 2. Sayyidina Hamza an haife kafin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 2, don haka ya girmi Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 2. Sannan mahaifin shi Abdul Muttalib shi ya rene shi, don haka babban gida ya taso. Abdul Muttalib babba ne a Makka wanda ake girmamawa. A kissan nan da Allah ya ba mu labari ta Ashabul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, lokacin da Ashabul Fil suka zo za su rosa Ka'aba lokacin jahiliya, ka baban shi, baban Hamza shine Abdul Muttalib, shi ya je ya tarbe su, ya gaya musu wannan maganar mashhuriya ta cewa Ka'aba na zo ne in anshi tumaki na da raƙuma da kuka ansa, Ka'aba ni ne ubangijin su, Ka'aba tana da ubangijin ta zai kare ta. Allah ya saukar da tsuntsaye suka kashe Abraha da mutanen shi. Don haka Abdul Muttalib wanda yake baban Hamza babba ne kuma shi ya rene shi. Don haka idan babba ya rene ka, kai ma ana tsammanin ka zama babba.
Abdul Muttalib baban Hamza babba ne wanda ake girmamawa, wanda yake da kyauta, wanda shi ya gina rijiyar Zamzam, wanda yake rijiyar Zamzam tana da girma sosai da aka shayar da ruwa aka yi kaza. Don haka 'ya'yan shi sun gado shi, sun gado shi. Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib cikin abin da ya gada, ya gadi ana siffanta shi da ɗabi'u guda uku kafin jahiliya, kafin zuwan musulunci, tun lokacin jahiliya. Na farkon su ana siffanta shi da jarunta, shaja'a, mutum ne jarumi. Na biyu ana siffanta shi da karam, yana da kyauta. Na uku yana da sauƙin lamari. Kadiba ka gani, iyaka halin ƙwarai kenan, mutum da ya haɗa yana da jarumta ba tsoro, sannan kuma yana da kyauta, sannan kuma ba yana da sauƙin lamari. To mutum ne wanda wannan siffofi Larabawa ke so, siffofi duk mutanen kirki suke so. Cikin yarintar shi ya tashi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi yarinta, suka yi samartaka, duka tare suka yi. Saboda dama ya girme Annabi da shekara 2 ne. So wanda ya girme ka da shekara 2 duk sa'anni ne na wasa waɗanda ake wasa da su. Sayyidina Hamza radiyallahu anhu, a wasu ruwayoyi shi ya karɓi auren Annabi sallallahu alaihi wa sallam da Khadija. Lokacin da na Khadija ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce tana son shi aure, da aka je magana Sayyidina Hamza shi ya tsaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga dai abokani ne sa'anni, sannan kuma ga ya baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam baban shi ya rasu, kakan shi ya rasu, ko da ya auri ita Khadija, Sayyidatuna Khadija. Don haka shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Hamza baba guda ya riƙa su. Wane ne baban? Shine Abdul Muttalib. Da Abdul Muttalib ya rasu, lokacin aure yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, na Khadija tace tana son ta aure shi, sai Sayyidina Hamza ya karɓan mai. Haka suka yi ta zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Hamza. Lokacin da aka aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam manzanci, manzancin da aka aiko mai ya raba shi da yawa daga cikin mutanen shi, don yanzu shi yanzu ya kama wata hanya daban da ta saba musu. Sannan daga farkon al'amari ba su gamsu da abin da ya zo da shi ba, ba su zan convince ba. Haka su yana alaka mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba taɓa jin shi da Abu Jahali ba ma, ba taɓa jin shi da Abu Lahabi ma, ba a taɓa jin shi da kowane kahiri a Makka ba face abin da suke faɗan mai mutumin kirki ne. Amma ana aiko manzanci sai kasance waɗannan mutane suke neman shi su kashe shi, waɗannan mutane suke gaya mai baƙan magana, waɗannan mutane suke cewa ya zo da zagin gumakansu. Me yasa? Saboda yanzu ya zo da wata fahimta da ta saba ma fahimtar su. Su kuma mutanen Makka ba su da tolerance, ba su ɗaukar fahimta da ta saba ma fahimtar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam don haka zuwan musulunci shi ya fara raba shi da Hamza daga farko. Sai dai na Hamza bai karɓi musulunci daga farko ba sai shekara ta 6 akan kauli mafi inganci. Akwai cewa ya karɓi musulunci shekara ta 2, amma abin da Ibnu Ishaq ya faɗi, sahibul magazi, da da yawa cikin malaman tarihi wanda ya inganta, Sayyidina Hamza ya karɓi musulunci ne shekara ta 6. Akwai kissa game da karɓar musuluncin shi. Shine wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wajen dutsen Safa, sai Abu Jahal ya sami Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam jahilci. Sai Abu Jahal ya gaya ma Annabi babbaƙun maganganu, ya nuna mai ga nan ba wanda ya ji da kai, ba wanda ya bi ka, kaza kaza, ka ɗauko wani abu, ya gaya mai maganganu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shu bai tanka shi ba. Annabi sallallahu alaihi yana da tolerance, yana da karɓin mutane, yana da haƙuri da mutane. Kaga iyaka haɗuwa kenan, mutum koyo ya zo ya gaggaya ma magana, kai yi shu ka ƙyale shi, sai Allah ya saka ma. Don haka shi haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da Abu Jahal. Abu Jahal ya gaggaya mai maganganu, ya gaggaya mai maganganu, ya gaya mai maganganu. Ashe wata ƴantattar baiwa ta Abdullahi bin Jad'an tana jin shi, tana nan gidanta na saman dutsen Safa, tana jin duk abin da ake yi. Abu Jahal bayan ya gama jahilci ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya yi haƙuri da shi ya wuce. Sai Hamza ya zo. Sai na Hamza na zuwa sai ta je ta gaya mai, ta ce ɗazu Abu Jahali ya yi ko Amr bin Hisham ya yi maganganu da ba su da kyawu ga ɗan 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 uwanka, shine Muhammadu, ya gaggaya mai maganganu, ya zazzage shi. Sai na Hamza ya hasala ya yi masallacin Makka. Yana zuwa Sayyidina Hamza ya hasala ya yi masallaci Makka. Dama Abu Jahal na cikin masallaci lokacin, ba masallaci ce ma haramin Makka nan suke zama inda Ka'aba. Yana zuwa ya samu Abu Jahali, yadda ke Abu Jahali da wata sanda, ya ce mai atashtumuhu wa ana ala atashtumu ibn akhi wa ana ala dinihi, yanzu kai zaka zagin dan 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 uwana ya gaye ko akan addini ne nake? Sai suka yi mamaki, akan addini ne kake ka musulunta? Suka dinga ce mai asabata, ka ba addinin ka yanzu ka bi na addinin dan dan ɗanka. Sai ce eh, ina shaida muku cewa na shaida ba abin da ya cancanta a bauta mu daga ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annahu rasulullah. Na shaida ba abin da ya cancanta a bauta mu da gaskiya sai Allah. Na shaida cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sai hankalinsu ya tashi, irin Hamza mai jarunta, lokacin da ya daki Abu Jahali, sai 'yan Banu Makhzum suka taso, 'yan uwan Abu Jahali, Banu Hashim su ma suka taso, za a yi fada.
Sai Abu Jahl ya ce ku ƙyale shi, na gaya ma dan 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 uwa ne babbakun maganganu ɗazu kuma ya ƙyale ni, don haka ya zo ya ramuwa ne, ku ƙyale shi ya rama. Abu Sayyidina Hamza da ya faɗi haka ya koma gida, sai shaiɗan, kamar yadda Ibn Ishaq ya ce, sai shaiɗan ya zo ya same shi, ya ce mai kai yanzu da girmanka da mutuncinka da fahimtarka za ka bi addinin wannan yaro, ɗan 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 uwanka ne fa, matsayin ɗaya yake gare ka, ka girme shi, ya zo da wannan abin duk baka tashi shiga ba, kawai don an taɓa shi hushi ya saka shiga. Sai Sayyidina Hamza ya kasance cikin kai da komowa, shin wai ya shiga musuluncin nan ko bai shiga ba, abu ya damai. Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iri na bai kamata a ce ina cikin kai da kawo ba, ka ji abin da ya auku, don haka ka bani magana, magana da za ta tabbatar min cewa wannan addini naka na gaskiya ne. Annabi ya gaya mai magana mai daɗi ta kwantar san mai da hankali, ya fahimta sai ya karɓi musulunci. Don haka musulunci ne, malamai suna cewa musulunci Sayyidina Hamza ya fara akan kishi ga ɗan uwa ne, akan shigan ma ɗan uwa ne, ɗan ɗan uwa ne, an yi ma ɗan ɗan Banu Hashim walakanci, an yi ma ɗan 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 uwan shi walakanci. Daga baya kuma sai kasance abun da ya tabbata a cikin zuciyar shi ya yi amfani. Tun lokacin da tsakanin musuluncin Sayyidina Hamza da musuluncin Sayyidina Umar kwana uku ne. Sayyidina Hamza ya fara musulunta, bayan kwana uku Sayyidina Umar ya musulunta. Sai musulunci ya ƙara samun ƙarfi ga manya-manyan mutane guda biyu na Makka da ake ji da su, masu jarumta, masu ƙarfi, masu kyauta, masu sauƙin hali, wanda ake son su, ga sun musulunta. Don haka ya zama wani babban ƙalubale. Kuma tun musulunta Sayyidina Hamza da Sayyidina Umar, musulunci ya ci gaba da samun ci gaba, ya ci gaba da samun kariya har aka yi hijira. Sayyidina Hamza ya biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam suka dawo Madina. Bayan an dawo Madina shekara ta ɗaya, shekara ta biyu sai mushrikan Makka suka biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi a yaƙin Badar. A yaƙin Badar jarumtar Sayyidina Hamza ta fito, aka fito fagen yaƙi, ga musulmi ba su kai yawan kafirai ba. Sai kafirai akwai yawancin mubaraza, shine kafin a fara yaƙi akwai starter, kamar yadda za a ci abinci akwai starter. To su ma lokacin jahiliya in za a yaƙi ana starter. Starter shine a ɗan abin da za a fara da shi. Don haka wani ɗaya ɗan fito a ɗan fara gwada, a yi guda guda mana, ɗan mutum biyu ko uku ko mutum ɗan kaɗan su fito su gwada da juna kafin a cure a haɗe gaba ɗaya. Sai mutum uku suka fito cikin mushrikan Makka, cikin Qurayshawa, su ne Utuba bin Rabi'a da Shaiba bin Rabi'a da Walid bin Utuba, su uku. Utuba shi ya fara fitowa, Utuba bin Rabi'a. Sai ƴan uwa ne suka fito guda, ɗan uwa ne ya fito Shaiba, sai ɗan uwa ne guda ya fito, sai ɗan ɗan shi ya fito Walid. Don haka da Utuba bin Rabi'a da Shaiba bin Rabi'a da Walid bin Utuba suka fito, suka yi rawa, suka ce ina kuke, wa zai hito? Sai wasu mutanen Makka suka fito, wasu mutanen Madina suka fito. Cikin su akwai Mu'awwaz bin Afra, akwai Abdullahi bin Rawaha, akwai Mu'awwaz bin Afra, akwai ɗayan suka fito. Sai suka ce ku suwa ne? Suka ce mu kaza mutanen Madina. Suka ce ku yi mana kaɗan, mu ba za mu yi da yare ba, saboda su Qurayshawa ne. Kun ji cikin abin da faɗi cikin wancan, cikin ɗaya daga cikin halƙoƙinmu da suka wuce, muna faɗin su wane ne Banu Hashim da falalarsu. Halƙa wadda ta wuce kafin wannan mun faɗi girma Annabi sassa ya ce ni zaɓaɓɓe ne, ɗan zaɓaɓɓe, ɗan zaɓaɓɓu. Wata an zaɓo ni daga Qurayshawa ma zaɓaɓɓi ne. Qurayshawa suna jin sun fi kowa, kuma haka ne Qur'ani ma ya sauka akan lahajar su, kuma Qur'ani da haka suka ga ina ba za su yi da wani yare ba, duk da waɗancan Larabawa ne mutanen Madina, amma inda Qurayshawa kawai bare ne, yare ne, ba ku kai ba, ba a ji ku ba, duniya ba ta san ku ba, a ƙasashen Laraba ba a san ku ba, don haka ba mu yi da ku. A hisso muna ƴan uwanmu, akwai Qurayshawa da suka bi Muhammadu su fito. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Hamza ka tashi, iyaka ba Qurayshi kenan, ba Hashimi, jikan Hashim. Ya ce Ali bin Abi Talib ka tashi, ya ce Ubaida bin al-Harith ka tashi. Suka taso su uku. Da suka zo su uku, sai Hamza radiyallahu anhu sai ya kara da Shaiba a riwayar da Ibn Ishaq ya kawo, ya kara da Walid a riwayar da Abu Dawud ya kawo cikin sunan ne, kuma Albani ya ce hadisin Hassan ne. Don haka ala kulli halin kawai sai ya kara da ɗaya daga cikin su. Rayu sun yi saɓanin da wa yayi. In mun ɗauka riwayar Ibn Ishaq cewa yayi ne da Shaiba, to yayi da shi ne. Sai suka kara kuma nan take ya kai shi ƙasa. Da Ali bin Abi Talib da wanda ya kara su ba Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya sauyi ya kai wancan ƙasa, su biyu sai suka haɗu suka hau kan ɗayan wanda yake shi kuma yana ana katakka tsakanin shi da shi Ubaida bin al-Harith. Da aka yi nasara a yaƙin Uhud, Badar, Sayyidina Hamza ya kashe wanda ake ce ma Tu'aima. Tu'aima ɗin nan ɗan uwan Jubair bin Mut'im ne. Su kuma sun hasala 'yan gidansu. Da aka koma yaƙin Badar, da aka za a dawo yaƙin Uhudu, sai suna buƙata ya za a kashe Hamza. Sai suka haɗu da wanda aka ce ma Wahshi bin Harb. Suka ce Wahshi, kana so ka zama ɗa, bawa kake, ka je ka kashe muna Hamza. In ka kashe muna Hamza ka zama ɗa.
Wahshi bin Harb ya zo yaƙin Badar, Uhudu. Yaƙin Uhudu an yi shekara ɗaya bayan yaƙin Badar, shekara ta uku. Ya ce da ni zo kowa ban kashe ba, kawai wa nike dibi, ina dibi in ga Hamza. Ya ce sai ni samu Hamza. Ya ce na soka mai kibiya tsakanin cibiyar shi da al'aurar shi, tsakanin nan ya soka mai kibiya sai da ta fita. Ya ce da ni gana kashe shi sai na koma na zauna, ban koma yaƙin kowa, ban koma kashe kowa ba. Bawa nike, an ce in ni kashe shi zan zama ɗa, an ce min idan na kashe shi zan zama ɗa, don haka sai na zo domin in kashe shi. Don haka da ya kashe shi ya koma ya zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka gaya mai Sayyidina Hamza ya rasu. Annabi ya yi ta kuka. Dama Sayyidina Hamza annabi ya sami lakabi da Asadullah, zakin Allah, saboda jarumta ta a cikin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuka da ba a taba ganin yayi ba. Ya faɗi wasu maganganu, ya ce ba don kasafiya ta gana wa ɗan uwanta walakanci ba, ya ce da na bari tsuntsaye ma sun ci shi, Allah zai tadda shi cikin aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda aka ma yaƙin Uhudu, wanda suka mutu a Uhudu, bai yi ma kowa sallah ba in ba shi ba, saura taba'an ne. Shi ya kabbata ya sallah, sai mutane suka dinga jawo mamatansu aka yi musu sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iske mutanen Madina suna tawa waɗanda aka kashe yaƙin Uhudu kuka, sai ce lakin na Hamza talaba wakiyala, sai da shi Hamza baya da masu yi mai kuka. Sai wasu matan Madina suka zauna suka tai mai kuka. Annabi ya koma dawo ce har yanzu kuna nan kuna mai kukan mutuwa, lokacin ba hana kukan mutuwa ba. Sai ce daga yau kada a koma wa kowa kukan mutuwa. Akan sayyidina Hamza aka hana kukan mutuwa, domin annabi ya iske shi ana wa wasu kukan mutuwa, ya ce shi kan baya da, saboda baya da yan uwa a Madina, dan Makka ne, sannan baya da ƴaƴa, ya haifi ƴaƴa, a wasu riwaya duk ƴaƴan sun mutu, don shi yanzu babu wanda ake ce ma jikan Hamza, Hamza babu alu Hamza cikin Ahlul Baiti, da gare shi abin ya tsaya radiyallahu anhu. Wahashi ya shiga damuwa akan ya kashe Hamza. Da aka zo fatahu Makka, annabi ya samu nasara shekara ta 8 ya buɗe Makka, sai Wahashi ya tsere ya yi Ta'if. Da musulunci ya kai Ta'if, sai Wahashi ya ce zan tsere ko in yi Sham ko in yi Yaman. Yana cikin haka sai wani ce mai kai annabi Muhammadu baya kashe duk wanda ya shiga addini ne, je ka ce ka shiga addinin musulunci. Wahashi ya zo inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na karɓi musulunci, ya ce na karɓi musulunci, ya ce kai ne Wahashi, ya ce ni ne Wahashi da na kashe Hamza. Ya ce gaya mai da ka kashe Hamza, ya gaya mai. Sai ce to in kana iyawa kadda garib anni wajhaka, kaka koma yadda in ga fuskarka. Ibn Hajar ya inganta wannan, ya ce kada ka koma yadda in ga fuskarka, ka kashe mai Hamza domin bakin ciki. Annabi mutum ne dan adam kamar yadda sauran 'yan adam suna damuwa, don haka zai shiga damuwa idan ya ga wanda ya kashe baffa ne. Wannan ya nuna mana darasin cewa duk abin da ke saka damuwa kawai ka fita batun shi. Idan wani na saka damuwa ka yi unfollowing ne a Facebook. Idan a WhatsApp status ne yake ya maka habaici, ka yi blocking ne ko ka yi deleting number ta ka huta. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan musulmi ne ya karɓi musulunci, amma ya annabi ya gan shi yana tuna mai da damuwa, annabi ya ce kakka bari in ga fuskarka. A rayuwa mai daɗi mun karanta cikin abin da ke kawo farin ciki, duk abin da ka sai na kawo ma damuwa ka kauce shi. Haka annabi ya yi game da Wahashi. Daga baya Wahashi ya zo ya kashe Musailama lokacin Sayyidina Umar, sai yake cewa na kashe masoyin Allah da maƙiyin Allah, ina fatan Allah ya biya ni. Kuma ya gaya ma annabi wata magana, sai ya ce Allah ya karrama Hamza ta hannuna ya yi shahada, ni kuma Allah bai kaskasta ni ta hannun Hamza ba, domin da ni Hamza ya kashe da na kaskasta domin na fito cikin kafirai yaƙi, amma da ni kashe shi sai zan sayyidu shuhada. Don haka har yanzu kabarin Sayyidina Hamza yana na a Uhudu, shine sayyidu shuhada. Kuma musulunci ya yadda ga wanda ya je umra ya sauka Madina daga masauki ne na Madina ya je ziyara inda makabartar shuhada Uhud, annabi sassan yakan je ziyarar su. An sunnanta ga wanda an Madina ya je ziyarar su, nika gari abba da wani gari zuwa wani gari ziyarar wani kabari ko wani abu, sai dai in kana Madina ka riga ka sauka masaukinka sannan ka je can shuhada Uhud ka yi ziyarar su. Allah ya ƙara yadda da Sayyidina Hamza, ya ƙara mai ɗaukaka, ya ƙara mai falala, ya haɗa mu tare da shi aljanna. Wannan za mu dakata a wannan shiri. A shiri na gaba, shiri na shidda, za mu yi magana game da Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Allah ya haɗa mu a shiri na gaba. A yi azumi lafiya, a yi sadaka, a yi karatun Ƙur'ani, a yi salati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.